Qalu ya Shu'aibu, sai suka ce mishi, ya Shu'aibu, as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una? Yanzu waɗannan salloli da muka ga kana yi, wannan addini da muka ga kana yi, shine yake umurtanka ka hana mu bautan abin da muke bauta? Ka hana mu bautan abin da iyayenmu suke bautawa? Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma kar mu yi yadda muke so da dukiyarmu? Suka ce ai kuɗinmu ne, wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bari. To ƙarshe aka yi ta wannan turka-turkan, suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, shi ma suka yi yunƙurin kashe shi. Idan ma duk lokacin da ka hau layinsu haka ne, idan su ga za ka zama musu alaƙaƙai, sai a ce to a yi ƙoƙari a kawar da shi. To shi yasa su da Allah ya zo halakar da su, Shankiti ya ce nau'i uku na azaba Allah ya haɗa musu. Na farko jijjiga, shine anan Allah ya faɗa, fa asbahu fa kazzabuhu fa akazat humur rajfatu, shine gari ƙasa ta ɗauki rukukukukuku, sannan sai tsawa ya biyo baya. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'aiban.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
A suratu Hud kuma ya ce walamma jaa amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
As-sayha, tsawa. Wannan jijjiga da girgizan ƙasan yana faruwa, tsawa kuma tana afkuwa. To dama kuma akwai fakazzabuhu fa akazahum azabu yawmi zulla. Nau'i ukun nan Allah ya haɗa musu. Wani girgije ne ya zo kaman hadiri ya rufe garin, an yi zafi. Da suka ga wannan girgije sai suka nemi mafaka. Sai da suka shige ƙarƙashin inuwar duka, Allah sai ya narkar da shi ya zama wuta, sai ya zubo musu. Yana zuban ana girgizan ƙasa, ana wannan tsawon. Abinda aka ma masu tauye mudu ke. Shi yasa irin masu tauye mudu, irin masu cin riba suna nan ko mutuwa ba su gamawa lafiya. Saboda su sun kare rayuwarsu ne akan zaluntan bayin Allah. Shi yasa haka doctor, mutum zai tashi ranar alkiyama gaba ga Allah, ya ga ɗan gwangwami ɗaya na masara, an kirgo ladan an bashi, ɗan rabin gwangwami na gero, duk wayannan da suke rage maka mudun nan duk za a tattaro maka kayanka, kuma da salloli za a biya. Da salloli. Biya mai kyau. Biya mai kyau.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To yana daga cikin abun da kuma Allah bayi bari shine wannan tauye mudu da suke yi. Al'umma takan fada cikin masifa, masifa mai tsanani a sanadiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan waɗansu abubuwa guda biyar. Yawwa. Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana A tsakanin mutane ba, har su bayyanar da ita ana aikata ta a fili, ana aikata ta, illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face wannan al'ummar annoba ta fantsama a cikinsu. Wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanni da suka shuɗe. Sai ku haɗu da ciwo wadda inda za a ta da iyayenku da kakanninku ba su san wannan ciwon. To wannan yana daga cikin abun da zina, maɗigo, luwaɗi da dukkan dangin alfasha ke haifarwa. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, mudu da skeli ba. Wala yanqusul mikyala wal mizan illa ukizu bisinin. Annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da haɗa su da azzalumai shugabanni. Zaluncin shugabanni a kansu. Annabi ya ce in dai da su tauye mudu da skeli, annabi ya ce to za su ga waɗannan abubuwa uku. Fari, amfani ana dab da zai kai sai ruwa ya ɗauki, sai ƙwari su bayyana su lalata shi, sai a samu wata annoba. Na biyu, shiddatil ma'una, tsadar rayuwa. Abinda 500 zai saya ma in kasa 1000 ma ba zai saye shi ba. Ya ce wa jauri sultani alaihi, za kuma su ga zalincin shugabanni a kansu. Haɗa ku da shugabanni wadda ba san Allah ba. Ba sa tunanin haɗuwa da Allah. To yana daga cikin abin da tauye mudu da sikeli yake haifarwa. Kuma ya shafi dukkan tauyewa, ba ya tsaya a awu ne ko auna shinkafa ko masara ko ɗora su akan sikeli ko nama da za a auna ba, ko lokacin aiki ne na ofis ka tauye, ka shiga cikin wailul lil mutaffifina. Haka ne, mintuna, awowi da ka yanke na aikin, ai kuɗin da ake biyan ka albashin dukiyar al'umma ne, dukiyar al'umma ne. Saboda haka lokacin da ka yankin za a cire musu su ranar alkiyama. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Duk awa ɗaya da ka rage wallahi yana lissafi. Oke, dama na masu awun ne. Eh, a to bai tsaya akan awu ba. At-taqfif, duk wani abu da za a tauye daga ka'idar da aka yi shi ya shiga ƙarƙashin wailul lil mutaffifina.